Najeriya sun yi nasarar kashe ɗan ta'addan nan Kacalla Halilu Sububu bayan artaba da suka yi a wani mataki kenan da gwamnatin tarayya ke ɗauka na yaƙar 'yan fashin daji da suka addabi wani yanki na arewacin wannan ƙasa.
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan karan ne muka fara gane cewa wato ya ɗaura ƙwarya a gurbinta.
Yanzu waɗannan 'yan ta'addan su Bello Turji, su Aleru, a ce sun shekara sama da kusan 8 zuwa 9 wai sun gagari tsaron Najeriya baki ɗaya. Wannan ai ka riga ka san tatsuniya ce.
Bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano KANSIEC ta rage naira miliyan 1 cikin kuɗaɗen da ta sanya na siyan fam ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma da kansila. Jam'iyyu uku da suka shigar da ƙara sun ce abin takaici ne yadda shugaban hukumar ke ci gaba da bijirewa umarnin kotu, inda yake gaban kansa wajen ci gaba da karɓan kuɗaɗen 'yan takara.
Umarnin da kotu ta bayar, kada su kuskura su karɓi ko kwandala a hannun duk 'yan takara. Ban sa a ina ya samo shi kuma nasa umarnin ba, wai sakamakon su masu bin doka da oda ne, wace doka suka bi?
Kundin dokar zaɓe ta jihar Kano, sashi na 51 ƙaramin sashi na A da ba sun ba hukumar zaɓe dama ta karɓi kuɗaɗe na shiga zaɓe kuma yadda ta ga dama ta karɓa ko nawa ne.
Sai dai kuma jam'iyyar APC ta mika sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansuloli, batun da wasu ahalin siyasar jam'iyyar suka ce ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa.
Jam'iyya ta ba da umarni a ɗauki list na tsofaffin ciyamomi da kansilolinsu a je a kai. Wannan in aka yi, an yi babban kuskure a jam'iyyar APC, domin an kunna wa APC wutar da ba za ta mutu ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ne ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa damar fayyace rayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan wasu fayafayen bidiyo da ke ci gaba da karaɗe kafafen sadarwa na zamani na irin ayyukan da 'yan fashin daji ke yi da kuma garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, al'umma da dama na ganin akwai sakaci da gwamnati da jami'an tsaro wajen yakar 'yan ta'adda da suka mamaye wani yanki na jihohin Zamfara da Sokoto da kuma jihar Katsina. A iya cewar jami'an a wannan lokaci sun sake zage dantse wajen ganin sun yi nasara kan muggan mutanen da suka hana ruwa gudu a waɗancan jihohi. Bayanai sun tabbatar da rundunar sojin Najeriya a jihar Zamfara sun tabbatar da kisan Halilu Buzu, wanda aka fi sani da Halilu Sububu, shine kasurgumin ɗan bindigar nan da jami'an tsaron Najeriya ke nema ruwa a jallo. Sojojin dai sun sami nasarar kisan ɗan bindigar ne bayan ɗauki ba daɗi tsakaninsu da waɗancan gungun 'yan bindiga a tsakanin garin Kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci a ƙananan hukumomin Zurmi da Anka. Jami'an tsaron dai sun samu bayanan sirri da ke nuna cewar ƙasar gomin ɗan bindigar, wato dai Kacalla Halilu Sububu, zai wuce da tawagarsa cikin wata rakiyar takwarorinsa 'yan bindiga fiye da 60 waɗanda sojoji suka far musu tare da hallaka su. Barista Junaidu Aminu Kilishi wani matashi ne da ke bibiyar harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, ya bayyana cewar wannan nasara da aka samu wani mizani ne da gwamnatin tarayya ke taka rawar gani wajen tabbatar da an samu nasarar yaƙar 'yan ta'adda a wannan ƙasa.
Wato a wannan karan gwamnatin Najeriya ta nuna cewa ta amsa koken talakawan Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan, wanda a nan ne matsaltsalin rashin tsaro suka fi yin ƙamari a kai. A nan ne matsaltsalin rashin tsaro suka haifar da yunwa da talauci da abubuwa da dama wanda suka haddasa wato fitintunu a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Wato mun yi ta tura saƙonni, talakawa sun yi ta kuwa akan waɗannan matsalolin tsaro. Kuma ina so in tabbatar maka cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan karan ne muka fara gane cewa wato ya ɗaura ƙwarya a gurbinta. Domin shi idan ka kalli kamar Nuhu Ribadu, tsohon jami'in tsaron ɗan sanda ne wanda har ya kai matakin AIG na ƙasa baki ɗaya, kuma tsohon lauya ne, masanin doka ne, tsohon chairman ne na hukumar EFCC. Saboda haka yana da gogewa ƙwarai da gaske, ya san me ya dace, ya san me ya kamata, mu especially akan harkar tsaron Najeriya da abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
Wai gani ake kamar yanzu gwamnatin ta fara wannan abubuwa na abin arziki, me yasa tun tuntuni bata fara ba sai yanzu?
Ka san aka ce shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan Gwamnati rashin adalci ne ma wani ya zo yana suka ta cewa ta yi ko ba ta yi ba. Kar ka manta, a Najeriya sai da muka yi wa tsohuwar gwamnati uzuri na tsawon shekara 8. Kuma bayan shekara 8 ɗin nan me ya faru? Amma ka duba yau a cikin shekara ɗayan nan, shekara ɗayan nan yau abubuwa da dama sun faru. Ka duba irin tallafin da gwamnatin Najeriya take bayarwa a jihohi 36 na Najeriya. Ka duba irin yadda gwamnoni da bakin suke faɗa cewa ba su taɓa samun goyon baya da tallafi daga gwamnatin tarayya irin wannan lokacin ba.
Barista Junaidu Aminu Kilishi kenan, matashin da ke bibiya harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum a wannan ƙasa. Yana wannan jawabi ne a lokacin da ahalin jam'iyyar PDP ke cewar lokaci ne ya yi da ya kamata su kansu jami'an gwamnatin APC su yi wa kansu hisabi, hisabin da zai tsabtace su kan zargin da ake yi wa wasu daga cikinsu na da hannu wajen haifar da rashin tsaro a wancan yanki, kamar yadda Mustapha Mai Royal ke waɗannan kalamai.
Bahaushe yana cewa babu zama in an saci ɗan ɓarawo. Yau ga Bello Turji ya ɗauko wani zarge-zarge ya ɗora a kan sojojin Najeriya sakamakon an sace masa sama da shanu guda 100 da ɗan wani abu. Maimakon sojojin Najeriya su ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki, wai sai suka bige da magana cewa za su kare mutanen ƙauyuka. Dukkanin abin da Bello Turji yake na tafka tumbele a jihar Zamfara da Katsina da Sokoto. Ina kira ga gwamnatin tarayya, shin da gaske take wannan harkar tsaron ko shirin fim take wa 'yan Najeriya? Idan shirin fim take wa 'yan Najeriya, to ta ci gaba da yin wannan shirin fim.
Amma za a iya cewa kamar da gaske take, ba ka ji an ce ma shi kansa Bellon ma an kusa a kamo shi?
To Bello Turji da ya zauna yake lissafa gurub gurub na 'yan bindiga, yake faɗan wannan ɗan bindiga yana da bindiga 150, wancan yana da 90, wancan yana da 70. To gaba ɗaya gurub gurub ɗin da ya lissafa masu waɗannan bindigogin, ai idan mutanen gari suka yi kukan kura za su je su kamo su, ba ma sai sojoji sun kamo su ba. Yanzu waɗannan 'yan ta'addan su Bello Turji, su Aleru, a ce sun shekara sama da kusan 8 zuwa 9 wai sun gagari tsaron Najeriya baki ɗaya, wannan ai ka riga ka san tatsuniya ce. Jam'iyyar PDP a zamaninta, tun daga Birnin Gwari zuwa Tagina zuwa Makera, tun daga Makera zuwa Makwa zuwa Kwanar Ilori, lami lafiya lau wannan hanyar take. Wannan da aka saka wa Najeriya don kada mutane su yi noma a wannan yankin a lokacin jam'iyyar APC ne.
Mustapha Mai Royal kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. To a makon da ya gabata ne dai mashawarci ga shugaban ƙasa kan yada labarai Mr. Ajuri Ngelale ya ajiye mukaminsa, inda ya bayyana wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ajiye wancan mukami ne sakamakon wasu dalilai na ƙashin kai. Sai dai kuma wasu daga cikin ahalin siyasa da kuma al'ummar Najeriya na ganin babu wanda ya kamata ya maye wancan buzu sama da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan yada labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz, da ta kai jallin muka karɓi bakuncin Dr. Adamu Isa Danjuma Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta, ya zo da waɗannan kalamai.
A dubi Abdulaziz Abdulaziz a sake ɗaga likafansa zuwa kujeran Ingilale, domin kai ka fara gano cancantansa, mai girma shugaban ƙasa. To wannan ƙungiya tamu tana kira gare ka a matsayin yadda ka duba cancantansa, ka tabbatar gogaggen ɗan jarida ne wanda ya san abin da yake, al'amuransa a tsanake yake, kuma yana da kyakkyawan alaƙa da ma'aikata 'yan uwansa, haka da 'yan jaridu. Abdulaziz Abdulaziz yana da kyakkyawan alaƙa da su, ya san ya kamata. Mai girma shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu, kafi mu sanin haka. Da fatan za a duba wannan kiraye-kiraye namu, domin mai girma shugaban ƙasa, kana jin kiraye-kiraye da ake mana al'umma. Da fatan za a duba wannan kira namu da wannan ƙungiya tamu ta a zaɓi cancanta ta yi a game da Abdulaziz Abdulaziz.
Dr. Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na jam'iyyar APC wannan ƙasa. To idan muka dawo nan jihar Kano kuma mu shiga shirin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kanan KANSIEC ke yi na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar 26 ga watan Oktoba na wannan shekara. Sai dai kuma hukumar ta fuskanci tutsu daga wasu jam'iyyu uku da suka haɗar da jam'iyyar APP da SDP da kuma jam'iyyar ADP, biyo bayan kuɗaɗen da hukumar ta saka na siyan fam ɗin takara da jam'iyyun suka ce kuɗaɗen sun shallake tunani. Tuni dai shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya ce hukumar ta rage kuɗin fom ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma daga naira miliyan 10 zuwa miliyan 9, yayin da kansila kuwa zai biya naira miliyan 4 ne a maimakon naira miliyan 5 da hukumar ta satin a baya. Malumfashi ya ce rage kuɗin ya biyo bayan umarnin da kotu ta bayar dangane da yawan kuɗin fom ɗin da wasu jam'iyyun adawa suka kalubalanta a kotu.
Duk da ke mu ma a doka muke aiki, Doka ce ta bamu aiki, ta bamu dama mai haka. In an duba kundin dokar zaɓe ta jihar Kano, sashi na 51 ƙaramin sashi na A da B da ba sun ba hukumar zaɓe dama ta karɓi kuɗaɗe na shiga zaɓe kuma yadda ta ga dama ta karɓa ko nawa ne. Kaduna sun karɓa naira miliyan 10 kamar yadda muka faɗa, Ebonyi sun karɓa naira miliyan 20, Bayelsa sun karɓa naira miliyan 20, Jigawa sun karɓa naira miliyan 5, Katsina sun karɓa. Duk jihohin da suka yi zaɓe sun karɓi kuɗin nomination forms. Amma kotu ta dakatar da mu daga karɓar naira miliyan 10 da miliyan 5. Za mu bi umarnin kotu, duk da yake mun kalubalanci wannan oda din, mun kalubalance ta. Amma tun da oda din ta ba da wasiya, wasiyar da ta bar shine kada mu karɓa. Za mu biyayya ga wannan wasiya din. Yanzu ba za mu karɓi naira miliyan 10 ga ciyamomi ba ko da kuma mataimakan ciyamomi, kuma ba za mu karɓi naira miliyan 5 ga kansiloli ba. Amma hukumar zaɓe ta dage, ta daddage, ta cicije, ta taƙarƙare, ta numfasa, ta danna ƙirjinta. Yanzu farashi ya dawo naira miliyan 9 ciyaman da mataimakin ciyaman, kansiloli naira miliyan 4 maimakon miliyan 5. Ba haka muka so ba, magana gaskiya. Mun ji ciwon wannan ragin naira miliyan 1 ɗin, amma mun yi biyayya. Za mu karɓa da haƙuri naira miliyan 9 da kuma naira miliyan 4. Wannan shine sharuɗa na dole da ɗan takara zai cika kafin ya zama cikakken ɗan takara mai sikirin nashi har ya shiga zaɓe. Bisa ga umarni na timetable ɗinmu, ranar Monday za a fara sai da fom. Kuma idan an sai da fom ɗin nan suka cika, za su zo za su karɓi fom a wurinmu. Za su je hukumar NDLEA, hukumar wato hada-hada da ƙwayoyi ta ƙasa, domin a tabbatar cewa ba 'yan ƙwaya ba ne.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC. Yana wannan ƙalubale ne a gabar da lauyan jam'iyyun da suka shigar da waccan ƙara ke zargin hukumar KANSIEC da bijirewa umarnin kotu bayan ƙarar da suka shigar. Barista Hassan Tanko Kyaure ya ce abin takaici ne ko zaman fara shari'ar ba a yi ba, amma kuma hukumar na cewar ta bi umarnin kotu na rage kuɗin fom ɗin takara. Barista Kyaure ya ce wannan ya nuna ƙarara Farfesa Malumfashi 'yan siyasa ne ke ƙoƙarin yin amfani da shi wajen gallazawa jam'iyyun hamayya.
Na farko, abin da yake faruwa shine wannan oda da kotu ta bayar, ta bayar ne har zuwa lokacin da za a dawo a saurari ƙara ranar 25 ga wannan wata na Septamba, kuma ba a zo ranar ba. Abin da suke cewar wai sakamakon umarni da kotu ta bayar. To, umarnin da kotu ta bayar cewa ta yi su rage kuɗi ko kuwa cewa ta yi kada su karɓa? Abin da na sani, umarnin da kotu ta bayar, kada su kuskura su karɓi ko kwandala a hannun duk 'yan takara, wayanda za su biya miliyan 10 da wayanda za su biya miliyan 5, kada su kuskura su karɓa. Ban sa ina ya samo shi kuma nasa umarnin ba da ya zo ya sanar cewar wai sakamakon su masu bin doka da oda ne. Wace doka suka bi kuma wani hukunci ne, a wace kotu ce? Amma a bayaninsa ya nuna alakar wannan magana da wannan shari'a da muka shigar, domin ya ce shari'ar da jam'iyyu guda uku suka yi ƙara, kuma ba wata shari'a in ba tamu ba wannan wadda muka shigar. Saboda haka shi ya san inda ya je ya samu wannan. Amma ina so in kira ga shugabannin jam'iyyu ko jam'iyyu wanda suke shirin shiga zaɓe, kada su kuskura su biya ko kwandala ga hukumar zaɓe, kuma ranar da hukumar zaɓe ta ayyana za ta fara sai da wannan fam, su je su karɓo fama su. Idan ya hana su, za mu ɗauki matakin shari'a akan wannan a kansa da yake wannan ikirari. Abin takaici a ce shugaba profesa fa na ilimi, a ce ya bari 'yan siyasa suna ƙoƙarin sanye masa ilimin, darajar iliminsa da kima da darajar da Allah ya bashi, ya koma ya zama farfesu.
Tunda har an kai ga rage wannan kuɗi, ba yana nufin watakila sun fara bin umarnin waccan shari'a da aka shiga ba, tunda watakila wani dama
Ai ba umarni suka ba, ai ta umarnin da kotu ta bayar ta ce kada su kuskura su karɓa. Dan ka ce ka zo ka ce ka rage bargaining, aka zo ana yi ana cewa ka rage kaza, kana a kaza zan rage, umarni ba aka ce an bayar.
Barista Hassan Tanko Kyaure kenan, lauyan jam'iyyu uku da suka shigar da hukumar KANSIEC ƙara kotu dangane da kuɗin fam ɗin takara da hukumar ta sanya. Sai da kuma jam'iyyar APC a wannan rana ta mika sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC. Sakataren jam'iyyar Honorable Ibrahim Sarina ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan mika waccan takarda.
Gobe ne ma ga ka'ida ranar da za a rufe abubuwa, amma dai mun cikin ikon Allah mun yi aiki ba dare ba rana. Yau ɗin nan muka kammala, kuma a yau ɗin nan muka kawo musu, kuma shi sakatare na kansil din ya karɓi waɗannan list namu, kuma kamar yadda kuke gani yanzu ya sa hannu ya karɓa, sun cika.
Kuma sauran ƙa'idoji duk gaba ɗaya, wanda muka ga bai karya ƙa'ida ba, to za mu bi shi, wanda kuma muka ga ya karya ƙa'ida, to za kuma mu nemi hakkinmu a inda ya kamata. Akwai su kansu malaman wanda za su gudanar, a canza su, a ɗebe 'yan siyasa, a zuba mutane waɗanda yake ba a doron siyasa aka kawo su ba. Sannan wannan kuɗi ko miliyan 9 ko miliyan 10 ya yi yawa. A doka ba a ba da kuɗi, kuma Supreme Court ta yi hukunci akan wannan. Amma kowace gaba sai mun zo ta tukuna, in ya so sai ku ga kuma irin matakin da za mu ɗauko su.
Honorable Ibrahim Zakari Sarina kenan, sakataren jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma bayan da jam'iyyar APC ta mika waɗancan sunaye na 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli, ta sanya wasu daga cikin ahalin jam'iyyar bijirewa wancan tsari da suka ce ba za su yarda da kitso da kwarkwata da jam'iyyar APC ke neman yi ba. A don haka ma ba sa goyon bayan shiga wancan zaɓe da jam'iyyar ta ayyana cewar za ta shiga tun a baya. Comrade Ahmad Dauda Lawan, tsohon mataimaki na musamman ga gwamna Ganduje akan harkokin ayyuka, ya zo da waɗannan kalamai.
Ba mu amince da hukuncin da jam'iyyar APC ta ɗauka na shiga zaɓen ƙananan hukumomi ba, kuma ba mu amince da umarnin da ta bayar cewa tsofaffin ciyamomi da suka sauka da kansilolinsu su za a tura sunayensu hukumar zaɓe ba. Ba mu amince wani jagora ya ɗau kuɗi, maƙudan kuɗaɗe, ya biya wa waɗannan ciyamomi kuɗi domin a sai musu fom na ciyaman miliyan 9, na kansila miliyan 4 ba. In ma an yi wannan, to mu ma mun yi abin da jam'iyyar NNPP ta yi, ba mu bi ka'ida ba, domin harkar primary election na kowace irin jam'iyya akwai guidelines da ake bayarwa, a ce kowa ya fito, a je a screening, a yi duk abin da ya kamata na doka, sannan a primary election. To mu duk ba mu yi wannan ba. Labari ya ishe mu cewa an ce jam'iyya ta ba da umarni a ɗauki list na tsofaffin ciyamomi da kansilolinsu a je a kai. Wannan in aka yi, an yi babban kuskure a jam'iyyar APC, domin an kunna wa APC wutar da ba za ta mutu ba, ba don komai ba saboda wayannan ciyamomin akwai wayanda dama matsalar su ce ta kare jam'iyyar APC a wannan local government din tasu. Akwai wayanda kansilolin nan sun yi so biyar, wasu sun fi ƙarfin abin, wasu ma sun samu mukamai a wasu guraren masu muhimmanci. A zo a ce an ɗauko su, ga mutane nan suna nuna sha'awar su sun fito, amma a zo a ce an ɗauko wayannan mutanen an mai da su. To ina mai tabbatarwa jam'iyyar APC in ta yi wannan, ta yi kuskuren da za ta ɗanɗana kuɗarta a hannun jama'a, domin ba ta canja zani ba kenan, kuma ta kwaikwayi irin abin da jam'iyyar NNPP ta yi. Ba da bayan wannan, duk wani jagora da ya ɗau kuɗinsa naira miliyan 10 10 ko miliyan 9 9 ko naira miliyan 5 5 ko miliyan 4 4 na wayannan forms ɗin ya bayar aka siya, kowane jagora ne a jihar Kano, za mu yi rigima da shi ta siyasa. In ka ɗau wannan kuɗin da kansiloli ka zo ka ce a wannan yanayin da ake ciki na rashin kuɗi a ƙasar nan sai ka ɗauki mutane sama da mutum 200 ka ba su naira 20,000 20 a kowace mazaɓa a kuɗin da zaka biya kansila. In ko kuɗin da zaka biya ciyaman ne, sai ka yi empowerment na mutum sama da 500 a wannan ƙaramar kuma wanda zaka ba kowa naira 20,000 20. Zaka ba mu amince ba, ba mu yadda wani jagora ya ɗau kuɗinsa ya bayar ba.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, ɗan jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da wasu ahalin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ke cewar zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni da aka yi an sanya ƙwarya akan burminta, kamar yadda SA na kowa ke waɗannan kalamai.
Saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni masu neman zaman lafiya, masu neman ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni, musamman shugabannin jam'iyyar NPP masu neman ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni da waɗanda suke da 'yan dangwale, musamman waɗanda suke da ƙuri'u nasu a hannu, ya zama dole mu yaba musu dangane da yanda suke son al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su samu walwala da ci gaba ɓangarori kala iri daban-daban, musamman hanyoyi da ilimi, ɓangarori na lafiya da hanyoyi da magudanan ruwa, a inganta su, a faɗaɗa su. Wannan shi yasa suka yi ta'addu'o'i da yanke-yanke dangane da Allah ya tabbatar wa da Honorable Ahmad Saikure shugabancin karamar hukumar Tarauni, kuma Allah ya yi ikonsa, Allah ya karɓa addu'a ku al'umma karamar hukumar Tarauni masu neman ci gaban karamar hukumar Tarauni. Da izinin Allah wannan ɗa naku, wannan jika naku ba zai ba ku kunya ba. Abin da ya kamata a yi wa al'ummar karamar hukumar Tarauni na ci gaba da neman zaman lafiya, zai yi iya abin da zai iya yi, kuma da ƙarfin Allah, da ikon Allah, da izinin Allah, in Allah ya da Honorable Ahmad Saikure ba zai wufantar da ku ba, ba kuma zai wufantar da mu ba, ba kuma zai ci amanar al'ummar karamar hukumar Tarauni ba.
Amma baka ji ana cewa abokanan takararsa ma suna cewa akwai rashin cancanta, hasali ma wasu mana zargin cewa za su bar jam'iyyar taku ta ne?
Ba a karamar hukumar Tarauni ba. Ai Alhaji, duk wanda ka ji ya ce zai bar jam'iyyar NPP, to ka tabbatar cewar dama kishin kansa yake, dama kishin sirkansa yake, dama kishin 'ya'yansa yake, ba kishin al'umma yake ba waɗanda yake wakilta ko waɗanda yake so ya Samu wakilci a ƙarƙashin su ba. Idan har dan al'umma yake yi, bai kamata a ce an yi wannan gaba ba. Ai manuniya ce ta nuna idan kai haƙuri, ai kowa da lokacinsa.
Matashi SA na kowa kenan daga imanin siyasar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai kuma ita ma jam'iyyar PDP na fuskantar ƙalubale bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu da aka yi a kwanakin baya. Kuma a wani ɗan nasha na gidan siyasar Ibrahim Al'amin Little ya ce yana godiya yadda aka yi zaɓe na tabbatar da shugabannin mazaɓu na jam'iyyar PDP jihar Kano.
Kuma yadda muka jajirce muka fito a tsarin ɓangaren Ibrahim Al'amin Little da Sadiq Wali muka zaɓi shugabanni na gaba, to muna so ranar Asabar a ƙara fitowa a jajirce a zaɓi shugabanni na local gamma.
Wasu za su ce ai kamar zaɓen ma da ake gaban gidaje biyu ne ake yi, da ku gidanku da kuma gidan Malam Ibrahim.
Mu duniya ta riga ta sani mu halittaccen 'yan jam'iyyar PDP ne, mu 'yan tsagen ambasada Aminu Bashir Wali. Kuma ina so in gaya wa su 'yan ɓangaren gidan Malam, kamar wanda yake fitowa gidan rediyo Kabiru BBC Dala da kai da Aminu Gurgu mai fulo da kuke magana cewar tsagin gidan ambasada Aminu Bashir Wali ba su suka gabatar da zaɓe ba, tsagin ku ne suka gabatar da zaɓe. To ina so in gaya ma Ibrahim Little ba sa'an Malam Ibrahim Shekarau ba ne. Kamar yadda aka yi zaɓe na shugabancin jam'iyya a mazaɓar Tudun Wada, Dini ya zama ciyaman na jam'iyyar PDP a mazaɓar Tudun Wada. To ina so ka zagaya ka gani daga hawan Dini a matsayin shugaban jam'iyya, to jam'iyyar PDP ma a mazaɓar Tudun Wada ta canja, domin ka je za a ga 'yan jam'iyya suna annashuwa, dan an zo rashin lafiya za a taimaka. Saboda haka na tabbata a mazaɓar Tudun Wada babu wani ɗan shura da ya isa ya ja da Dini Little. Sannan kuma ina so in ƙara gaya Kabiru BBC da wani ɗan guntun tarihi zan bashi. Lokacin da Ibrahim Al'amin Little ya ci primary election a cikin jam'iyyar ANPP, lokacin Malam Ibrahim Shekarau ma yana malamin makaranta, bai shigo siyasa ba, sai daga baya. In bai sani bai je tambayi Naja'atu, ya tambayi Buba Galadima.
Sai da kuma Awal ɗan nasha daga jam'iyyar PDP na bayyana hakan, sai ga Awal Waro mai zane ja'in ke ƙalubalantar waɗanda suke ja da zaɓen shugabannin mazaɓin da aka yi na jam'iyyar PDP.
Babban takaici shine yadda kaska ta faɗo gidan mai girma Ambassador Aminu Wali, yadda mutane yan kama guri zauna wa'anda ba abin da suka iya sai banga banga da kama karya a cikin jam'iyya da ƙaryar ni ɗa ne ko ni siriki ne, yau suka shigo gidan Ambassador Aminu Bashir Wali, suke nema su canja mutanen gidan tunani, suke nema su canja mutanen gidan lissafi, su danna mutanen gidan a cikin rigima, rigimar kuma da wa'anda ake ganin mutuncin juna. Wannan abin da ake yi, Little zalunta gidan nan kai Little kuma hasada ce take damun su akan Sardaunan Kano. Kuma Sardaunan Kano ya zama mikiya mai hangen nesa, Sardaunan Kano ya zama sama ta yi wa yaro nisa.
Amma ba a ce duk ku ne kuke haddasa fitina ba, domin ku ne kan uwar gami dama kuma shiga cikin jam'iyyar kuke kwanan nan.
To fitina da za mu fitina? Kai a tarihin siyasar Sardaunan Kano kaf ba shi da tarihin rigima, kuma ba shi da tarihin faɗa da wani. Sardaunan Kano kaf 'yan siyasar Arewa ba wanda al'umma suke wa kyakkyawan zato da kuma tabbatarwa da cewa iya siyasa daidai da addini. Kawai 'yan banga-banga ike samu masu ciwon hasada, wanda kuma da yadda Allah ya zama muku ciwon ido sai haƙuri, nan gani nan bari. Sardaunan Kano, jagoran jam'iyyar PDP.
Awwal Waro mai zane ja'in kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Kamar yadda aka sani, a makon da ya gabata an ga yadda babban mai taimakawa gwamna akan harkokin rediyo Abdullahi Tanka Galadanci ya ajiye mukaminsa sakamakon wasu dalilai na raɗin kai. Sai dai kuma cikin wasu kalamai da Ismaila Murtala Zawa'i ya zo da su na cewar gwamna Abba bai amince da wannan mataki na Abdullahi Tankan ba.
Wannan yayi ne ba tare da shawarar gwamnati ba, ba tare da shawarar al'umma ba. Sakamakon haka gwamnatin jihar Kano ta ce mu bayyana al'umma, kuma mu bayyana Abdullahi Tanka, mu bayyana dukkanin sauran wurare. Gwamnati bata amince da ajiye aiki da yayi ba, kuma hukuma ta gwamnati ba za ta karɓi rizani inda Abdullahi Tanka yayi ba. Har yau har gobe Abdullahi Tanka ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ne, ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ne.
Amma kun manta a baya da bakin ku kuke cewa Umma ta gaida Aisha, sai kuma yanzu kuke wa cewar an dawo da shi, ko kuma ba za ku karɓi wancan tafiya da shi ba.
Wannan umarni ne mai girma gwamna. Gwamna ya bayyana al'umma cewar Abdullahi Tanka abokinsa ne, ɗan uwansa ne, tare suka taso, kuma hasali gwamna bai bata wa Abdullahi Tanka ba. Wannan ta sa gwamna ya ba mu umarnin cewar da yawun mun da masu taimaka.
Masa akan kafafen yaɗa labarai, musamman ni da nake SSA Media Awareness. Wannan magana da nake, maganar mai girma gwamna ce, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Har yau har gobe Abdullahi Tanka Galadanci babban mataimaki na musamman ga gwamna ne akan harkar rediyo, kuma ina nan yana aikin sa, kuma ya ba mu umarni a yanzu haka mun je REPA, ofishin SSG, mun sanar da famanan sakatare ta REPA, mun sanar da dukkan ma'aikatan REPA. Ko da an kawo takarda, ballanta ba Tanka bai kai takarda a rubuce cewar ya ajiye aiki ba. Har yau har gobe ma'aikacin gwamnan jihar Kano ne, kuma ina nan yana aikin sa, kwalelan kare da hanta kura. Haka zalika mai girma gwamna ya aika wa jam'iyya a ƙaramar hukumar Gwale a je a tabbatar da an bawa Alhaji Isa dan Kwangila haƙuri, shi ma kuma an je ƙarƙashin Isa Wise kuma ya haƙura, kuma an ba shi haƙuri. Za a ci gaba da tafiya uwa ɗaya uba ɗaya a siyasar jihar Kano.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabir Yusuf akan wayar da kan al'umma, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa mi hutun ƙarshen mako lafiya.